Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda ake yunƙurin kifar da gwamnatin ƙasar ta Najeriya, wato dai irin yadda ake yunƙurin yi wa Tinubu juyin mulki a ƙasar ta Najeriya, da kuma za ku ji irin yadda aka tsara tsare wasu manya-manyan sojojin ƙasar ta Najeriya da kuma kawo ƙarshen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma mataimakinsa Kashim Shettima da kuma shugaban majalisar dattijai da kuma shugaban majalisar wakilai, wato Godswill Akpabio da kuma Tajuddin. Waɗannan jigajigan manyan ƙasar ta Najeriya mutum huɗu an tsara za a kashe su ne har zuwa lahira. Sannan kuma da yadda aka tsara duk za a tsare duk wasu manya-manyan barikoki, da kuma irin yadda za a kai hari cikin fadar shugaban ƙasa, da kuma irin yadda aka tsara juyin mulkin da maƙudan kuɗaɗen da aka fitar domin ganin an kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu. Yasa dai ba sauraro, za mu so da Allah da ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda ake yunƙurin kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu, kamar yadda wato MA Ma'aji, ɗaya daga cikin wasu daga cikin rundunar sojojin da suke buƙatar kifar da gwamnatin shugaban ƙasar, ya jagoranci kifar da gwamnatin wato Bola Ahmed Tinubu. Tama masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci da kuma irin yadda aka tsara kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya, idan wannan shi ne farkon kawo mana ziyara wannan tasha, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Halin da ake ciki dai, an tsara kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu, irin yadda dai aka tsara wurin da za a yi masa juyin mulki, wato a kifar da gwamnatin nasa da kuma kawo ƙarshen mulkin dimokuraɗiyya a cikin ƙasar ta Najeriya. To sai dai kuma a halin da ake ciki dai, yunƙurin da aka tsara bai yi nasara ba, yayin da wasu daga cikin jami'an tsaron suka samu nasarar kama waɗanda suka haɗa baki domin ganin sun kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, inda a halin da ake ciki yanzu fa an bankaɗo wasu muhimman sirri na sojojin da ake zargin da kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, inda a halin da ake ciki an bankaɗo wasu tarin takardu, inda sababbin bayanai suke ci gaba da ƙara fitowa kan abin da ake zargin shine cikakken tsarin wasu jami'an soji. Halin da ake ciki dai suka tsara kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu. An ce jami'an sun tsara abubuwa domin tsara yadda za su kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu kuma cikin kwanciyar hankali ba tare da sun fuskanci wani tangarɗa ba, sai dai kuma cikin hukuncin Ubangiji asirin nasu ya tono. Takardun bincike da gidan jaridar Premium Times ta binciko, kamar yadda Giro 24 TV ta samu rahoton, ta samu sun bayyana yadda aka raba ayyuka, aka tsara ranakun aiki cikin sirri, aka yi amfani da kalmomin sirri tare da tsara yadda za a gudanar da sauyin mulkin ƙasar ta Najeriya. Bayanan sirri a cikin takardu guda masu shafuka 7,400 da aka samu sun ƙunshi bayanan da waɗanda ake zargi suka bayar wa masu bincike, bayanan asusun banki, rubuce-rubucen sirri, hujjojin tattaunawa da sauran shaidu. Binciken ya nuna cewa shirin ya mayar da hankali kan ƙwace muhimman sansanonin manya-manyan sojojin ƙasar ta Najeriya da kuma cibiyoyin watsa labarai, tara sojoji da kuma daƙile manyan hafsoshin rundunar tsaron ƙasar ta Najeriya. Rahotannin baya sun bayyana cewa Kanal Muhammad Ma'aji ne ake zargin ya jagoranci shirin tare da Kanal mai ritaya wato MM Adamu da kuma Laftanar Kanal Shamsuddin Baffa da kuma Manjo Abdulkarim Ibrahim. Su ne dai manya-manyan jigajigan da ake zargin sun tsara yadda za a kifar da gwamnatin ƙasar ta Najeriya. Ana zargin dukansu banda MM Adamu da ake cewa har yanzu yana gudun hijira, wato har yanzu dai MM Adamu bai shigo hannu ba, yana can yana gudun hijira. Sun bayar da bayanai masu kama da juna ga masu bincike. Ana zargin an ɗora wa wani mai suna Usman alhakin jagorantar farmaki kan fadar shugaban ƙasar Najeriya bayan ya gudanar da binciken sirri tare da taimakon wasu jami'ai da suka hada da ɗan sanda wadda ake kira da suna Ahmad Ibrahim. A zaman shari'ar da ake yi a babban kotun tarayya da ke Abuja, masu gabatar da ƙara sun nuna bidiyo inda Zakiru Umaru ya ce masu inda dai a halin da ake ciki dai wato Zakari Umar ya ce masu shirin sun tattauna yiwuwar kashe wutar lantarki ta fadar shugaban ƙasa lokacin da za a kai wannan harin. Sai dai ya ce ya gargaɗe su cewa hakan zai jawo bincike da kama ma'aikatan da ke bakin aiki. Ana zargin masu shirin juyin mulki sun yi imani cewa dole ne a dakatar da tashi da duk wani saukan jiragen sama domin shirya yin nasara. A cewar bayanan masu bincike, An shirya amfani da motar bindiga a filin jirgin Abuja domin dakatar da duk wata zirga-zirgar jirage, inda aka shirya amfani da wata motar bindiga domin dakatar da duk waɗannan zirga-zirgar. Haka kuma wani laftanar mai suna Sunday Felix ya ce an ba shi aikin tattara bayanai kan filin jirgin Lagos da kuma yadda za a daƙile ayyukansa a ranar da za a fara shirin kifar da gwamnatin Najeriya. Takardun sun ƙara nuna cewa ana zargin masu shirin sun tsara tara sojoji, motoci, makamai da alburusai daga bataliyoyi daban-daban na sassan sojojin ƙasar ta Najeriya. Wasu jami'ai sun ce sun tabbatar da suna da isassun sojoji da kayan aiki, duk da cewa ba a sanar da su ranar da za a fara aiwatar da wannan shirin ba, amma sun tabbatar jagoran juyin mulki akan cewa komai sun riga da sun shirya, sun tsara, suna da motoci da kayan aiki da kuma dakarun sojoji waɗanda za su nuna jajircewa a daidai lokacin da za ka yi farmaki domin kawo ƙarshen Tinubu da makarrabansa da kuma ƙwace mulkin dimokuraɗiyya a Najeriya. Ya ce yana da sojoji 14 a ƙarƙashinsa tare da motocin Hilux guda uku da za a iya amfani da su wajen gudanar da aikin, kamar yadda ya bayyana. A halin da ake ciki dai, tuni dai Tinubu ya bayyana akan cewa ya zama dole a yanke musu hukunci bisa yadda kundin tsarin dokan ƙasa ta tanada, matuƙar idan aka same su da laifi dumu-dumu. Kuma a halin da ake ciki yanzu dai ana ci gaba ne da ƙara bincike, inda bayanai suke ci gaba da ƙara fitowa, saboda sun shirya tsara kifar da gwamnatin ne domin kawo ƙarshen mulkin Tinubu. Sannan sun tsara za su kashe shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kuma mataimakinsa Kashim Shettima da Godswill Akpabio da kuma Tajuddin. Waɗannan mutane hudun sun tsara idan za su yi juyin mulkin sai sun tabbatar da cewa dukan suna nan a Najeriya, tare kuma da wasu manya-manyan sojoji waɗanda za a tsare, wanda idan suka ƙi su yi mubaya'a, ma'ana suka ƙi su nuna suna goyon bayan juyin mulki, za a kashe su. Haka suka tsara juyin mulkin, wanda har sau biyu ana yunkurin kai farmakin, amma kuma farmakin nasu bai kai ga nasara ba. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a wancan 1 October na shekara ta 2025, an ba ku manta ba, duk sabuwar shekara da muke ciki inda aka zo 1 October, Najeriya tana kashe makudan kuɗaɗe gurin murnar samun 'yancin kan Najeriya. Amma na shekara ta 2025, in ba ku manta ba, ba a yi wannan faretin ba, kawai iya murna aka yi, babu wani shagulgula da aka yi. Inda daga baya aka ce cewa wai shugaban ƙasa ne zai tafi wani taro, hakan ne yasa ba za a yi ba, shi yasa aka soke wannan faretin. Wanda kuma daga sai wasu suka fara zargi akan, sai suka fara fito da bayanai, inda bayanan sirri suka fara fitowa tun a wancan lokaci akan cewa ai an shirya ne za a yi yunƙurin juyin mulki a wannan ranar, shi yasa aka soke fareti. Wanda aka fito aka ta jita-jita ana karyatawa, inda daga ƙarshe kuma rundunar sojan Najeriya ta tabbatar da cewa eh, tabbas an tsara za a kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ne, shi yasa aka dakatar da murnan faretin 1 October na shekara ta 2025. Sannan kuma haka zalika dai gabanin sallah ma sun ƙara yunƙurin kifar da gwamnatin, duk da haka ba su yi nasara ba, inda wasu daga cikinsu tsare-tsaren bai musu ba, suka je suka ba wasu jami'ai bayanan sirri, inda daga bisani aka gudanar da bincike har aka kama wasu, inda kuma wasu ke gudun hijira a ƙasashen ƙetare. A halin da ake ciki, har da wasu malamai daga Zaria da Maiduguri duk su ma suna hannu, inda ake zargin su akan cewa an ba su maƙudan kuɗaɗe domin su taimaka da addu'o'i ta hanyoyin da za a bi domin ganin an yi nasara. A halin da ake ciki yanzu dai an kama mutane kama daga sojoji da kuma fararen hula da kuma sojoji waɗanda suka yi ritaya, duk an kame suna nan suna hannu, ana ci gaba da bincike, sannan kuma suna fuskantar shari'a. Gwamnati ta bayyana kan cewa ya zama dole a yanke musu hukuncin bisa hukuncin da dokar tanadar duk wanda aka samu yana da hannu a yunkurin kifar da gwamnatin Najeriya. Domin masu sauraro, kun riga da kun san wani irin hukunci ne ake yi waɗanda suka yi yunkurin juyin mulki matuƙar idan ba su yi nasara ba. Sannan kuma a da ake ciki fa, ministan tsaro na yanzu, wato Janar Christopher Musa mai ritaya, yana ƙara jan hankulan 'yan Najeriya da kuma gargaɗin sojoji akan cewa kada wani sojan ya ce zai sa a ransa zai yi juyin mulki. Sannan kuma yana gargaɗin fararen hula akan cewa su cire magana da suke yawan kiranye-kiranye akan ayi juyin mulki a Najeriya, domin juyin mulki kwata-kwata ba alkhairi ba ne a ƙasar ta Najeriya. Gwara dimokuraɗiyya ita ce mafi alkhairi, kamar yadda ministan tsaro Janar Christopher Musa mai ritaya ya bayyana, tare kuma da ƙara jan hankulan 'yan Najeriya, inda shi ma Christopher Musa ya bayyana kan cewa a cikin shirin waɗanda suka tsara kifar da gwamnati sun tsara hadda shi akan cewa za a kama shi in ya ƙi ya nuna yana goyon baya za a kashe shi. Christopher Musa ya bayyana kan cewa suna nan akan bakansu domin kare dimokuraɗiyya a Najeriya, domin sun yi rantsuwa za su ba wa dimokuraɗiyya kariya. Don haka yana ƙara kira ga ɗaukacin al'ummar Najeriya da su guji kiranye-kiranye akan cewa a zo a yi juyin mulki.